Masu kallo da sauraron mu ma'abota kallon tashar Hausa Bakwai, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaye Duniya daga tashar Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma, inda ni Abdulaziz Garba zan kawo muku labaran duniya. Yau idan Allah ya so zan fara jaridar Actu Cameroon, inda a shafinta ta rubuto Bello Buba Mai Gari ya sanar da shigar jam'iyyarsa ta UNDP cikin zaɓen ƙananan hukumomi da na 'yan majalisa. Bello Buba Mai Gari ya sanar da halartar jam'iyyar UNDP a zaɓen 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumomi da ke tafe a shekarar 2026. A wata wasiƙa da ya aike wa ɓangarori daban-daban na jam'iyyarsa, ya buƙaci a sake fasalin ƙasa kafin zaɓen da ke kan gaba. Sai kuma jaridar Abidjan Point a shafin da ta ce Ivory Coast, gwamnati ta yi watsi da zargin da Janar Tchiani ya yi wa shugaban Ouattara. Gwamnatin ƙasar Ivory Coast ta bayyana rashin jin daɗinta a ranar Laraba 4 ga watan Fabrairun 2026 game da zargin da Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban jamhuriyar Niger, ya yi kan shugaban ƙasar Ivory Coast Alassane Ouattara. Jaridar Leadership Hausa ita shafin da ta ce rashin isassun makarantu ke sa ana yi wa yara a wurin wuri a arewacin Najeriya, cewar Sarkin Kano. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya ce ana yi wa yara a wurin wuri a wasu sassan arewacin Najeriya ne saboda gwamnati bata samar da isassun makarantu da damammaki ga 'yan mata bayan kammala firamare ba. Jaridar Isi Lome ita shafinta ta ce shari'ar Damiba, babu wani ɗan gudun hijirar siyasa da ya tsira a Togo, cewar INC. A cikin wata sanarwa da ta fitar, jam'iyyar INC ta yi tir da shari'ar Sandaogo Damiba da hukumomin Togo suka miƙa wa jami'an Burkina Faso da suka hau karagar mulki a juyin mulkin da sojoji suka yi musu a baya-bayan nan. Jam'iyyar Jean-Pierre Fabre ta yi Allah wadai da matakin gwamnatin Togo, ta yanana ta cewa wannan matakin, wanda ke wakiltar ƙetare ƙa'idojin 'yancin samun mafaka, dokokin ƙasa da ƙasa da ɗabi'un bil'adama, yana aika mummunan saƙo: babu wani ɗan gudun hijirar siyasa da zai tsira a Togo. Jaridar Mali Point ita a shafin da ta ce aikin da ya samu kashi 90 cikin 100 a shekarar 2025 a ƙasar Burkina Faso. Prime Minister ƙasar Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo ya kammala kwanaki 2 na tantance kwangilolin ayyukan ministoci, wanda ke nuna adadin zartar da hukuncin kisa na sama da kashi 90 cikin 100 na kasafin kuɗin shekarar 2025. Sai kuma jaridar Actu Cameroon a shafin da ta ce gwamnati ta sanar da ɗaukar ma'aikatan kiwon lafiya 920 na musamman a ma'aikatan gwamnati. Ministan ma'aikatar jama'a da gyaran gwamnati ya sanar da shirin ɗaukar ma'aikata na musamman ga ma'aikatan kiwon lafiya 920 a ma'aikatan gwamnati. Wannan matakin ya yi daidai da manyan umarni na shugaba Paul Biya mai kwanan watan 6 na Janairun 2025. Jaridar DW Hausa a shafinta ita ta ce Najeriya, sojojin Amurka za su taimaka. A karon farko tun bayan kaddamar da yaƙi da ta'addanci, ƙasar Amurka ta ayyana tura sojojinta zuwa tarayyar Najeriya da nufin yakar 'yan ta'adda da suka addabi ƙasar tsawon lokaci. Jaridar RFI Hausa shafin da ita ta ce ƙasashe sun fara tara kudade don kai kayan agaji Sudan bayan gargaɗin Majalisar Ɗinkin Duniya. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta yi alkawarin bayar da tallafin dala miliyan 500 ga shirin bayar da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan, a wani yanayi da Amurka ke matsa lamba don ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin da ya tagayyara ƙasar da al'ummarta. Za mu karkare na jaridar Mali Point a shafinta ta ce limamai 80 na ƙasar Mali suna kan hanyar su ta zuwa Morocco don samun horo sa'o'i kaɗan kafin tashin su zuwa birnin Rabat. Dr. Mamadu Kone, ministan kula da harkokin addini, ya tunatar da limaman ƙasar muhimmancin ba da misali mai kyau da kuma mutunta dokokin ƙasar. To madalla, masu kallo, muna tare da Hadizatu Isa, insha Allah da ita dai za mu yi filla-filla a daidai wannan lokaci ga waɗannan labaran duniya da muka kawo muku.
Hadiza, barka da warhaka.
Barka da wannan lokaci, barka da kasancewa a wannan shirin na Mu Zagaye Duniya.
Madalla, insha Allah zan fara da Actu Cameroun, jaridar nan cikin gida ƙasar Jamhuriyar Kamaru, inda ta ce Bello Bouba Maigari ya sanar da shigar jam'iyyarsa ta UNDP cikin zaɓen ƙananan hukumomi da na 'yan majalisa. Bello Bouba Maigari ya sanar da halartar jam'iyyar UNDP a zaɓen 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumomi da ke tafe a shekarar 2026. A wata wasiƙa da ya aike wa ɓangarori daban-daban na jam'iyyarsa, ya buƙaci a sake fasalin ƙasa kafin zaɓen da ke kan gaba. Idan kika duba, Hadizatu, Isa kenan bai goyi bayan ko in ce wato bai bi sahun Issa Tchiroma Bakary ba. In muka duba, wanda shi dama ya daɗe da ayyana cewa zai kaurace wannan zaɓe na ƙananan hukumomi da na 'yan majalisa na ƙasar Jamhuriyar Kamaru, kuma sanin kan kowa da kowa ne, kusan tafiyar su ɗaya ne za mu iya mu ce, domin shi ma ya taɓa kasancewa jami'i na gwamnati lokaci guda, yanzu ya zama ɗan adawa. Kuma ana dai wato tambayoyi daban-daban game da yadda wato tunaninsu ko manufarsu bata zo ɗaya ba na kasancewa a cikin waɗannan zaɓuka da ke nan tafe, ƙananan hukumomi da na 'yan majalisa. Wani irin tasiri kike ganin wannan jam'iyyar tashi ka iya yi idan ya zama na cewa an aminta da ita, ko sanarwar ɗin ta kasance ya shiga cikin waɗannan zaɓuka na ƙananan hukumomi da na 'yan majalisa, Bello Bouba Maigari?
Ba abin mamaki ba ne a ce yau Bello Bouba Maigari bai bi sahun Issa Tchiroma Bakary ba, saboda idan ka duba tun a lokacin da aka yi zaɓe a shekaran bara, watan Oktoba 12, za a ga cewa Bello Bouba Maigari da Issa Tchiroma Bakary kowanne daga cikinsu hanyarsa ya ɗauka, duk da cewa sun kasance 'yan arewacin wato ƙasar Kamaru, musamman ma a birnin Garoua a can wato arewacin Kamaru. Za ga cewa a somi a lokacin da suka ajiye, suka yi murabus ɗinsu daga matsayinsu a gwamnatin ƙasar Kamaru, bayan ga haka suka sanar da cewa za su tsaya a takara. Ko da yake Bello Bouba Maigari bai fito ƙarara kamar da Issa Tchiroma ya fito ya ce ya ajiye aikinsa ba. To za ga cewa a wannan lokacin ɗin sai aka yi tsammanin cewa za a samu haɗin kai tsakanin waɗannan mutane guda biyu saboda kamar sun kasance jigo wanda za su iya karawa da shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya.
Musamman da yake suna yanki ɗaya ko?
a wannan lokacin Sosai. To an yi tsammanin cewa za a samu haɗin kai a tsakanin waɗannan mutanen guda biyu, saboda an san cewa su ne suka kasance arewa. To idan suka haɗe kai, to dukkanin arewa, daga arewa arewa mai nisa za a samu haɗin kai domin a san yadda za a yi a kada wannan shugaban ƙasar da ya kwashe shekaru 43 yana ragamar mulkin ƙasar. To sai abin mamaki kuma daga baya sai aka gano cewa kamar dai Bello Bouba Maigari ɗin ma bai yi murabus daga mukaminsa ba, kuma kamar dai baya so ya yi tafiya hanya guda ne da Issa Tchiroma Bakary. Sai aka soma ganin cewa Issa Tchiroma shi kuma ya karkata ne da tsohon wato ɗan takara, ko in ce tsohon madugu na adawa Maurice Kamto. Sai aka ga cewa a koda yaushe dai suna haɗa taro, suna ganawa dai a tsakaninsu, duk da cewa dai Bello Bouba shi ma ya dinga haɗuwa a wannan ganawar ɗin. To amma sai aka zo aka gano cewa tafiyar su ta sha bamban. Issa Tchiroma Bakary ya ɗauki hanya ne da Maurice Kamto, shi kuma Bello Bouba ya ɗauki nasa hanyar ɗin a lokacin da aka dinga wato yaƙin neman zaɓe a shekaran bara. To kaga tun wannan lokaci ɗin sai aka soma ganewa Issa Tchiroma Bakary shi kamar da gaske yake yi, amma Bello Bouba wato shi ma ya ɗauki nasa hanyar ta daban, abin da bai yi wa mutane daɗi ba, musamman 'yan arewa. Wannan yana ƙarƙashin jam'iyyar UNDP, wannan yana ƙarƙashin jam'iyyar FSNC. To wataƙila kowanne su yana so ɗaya daga cikin su ya bai ma wannan ƙuri'unsa, to su duka biyu kuma ba su amince da hakan ba. Kuma kaga da an yi haka wataƙila da za a iya kada shi shugaba mai barin gado. To amma kowanne daga cikin su yana so ya zama jagora ne a jam'iyyarsa, yana so ya kasance shugaba. To a wannan ne kai ga wato shi Issa Tchiroma Bakary ya haɗa kansa da su Akere Muna nake gani da wato shi Maurice Kamto, suka haɗa kai wajen ganin yadda za a yi a kada shi Mr. Paul Biya. To kaga shi ne ke faɗa yanzu ba abin mamaki ba ne idan bai bi sawun Issa Tchiroma Bakary ba, dama tun ainihin farko ba su yi tafiya ɗaya ba. Issa Tchiroma Bakary ya fito ya yi magana cewa shi ba zai kasance a wannan zaɓen ba saboda ba yi masa adalci ba a yayin zaɓen shugaban ƙasa. To Bello Bouba Maigari shi kuma bayan ga haka ya fito shi ya ce zai kasance a waɗannan zaɓuɓɓuka masu gabatowa. To abin mamaki a nan shine wato yadda al'umma suka sa rai a cikin wato waɗannan zaɓuɓɓuka, musamman ma magoya bayan jam'iyyar FSNC, na ganin cewa a wannan lokacin da sun san cewa za su yi nasara, musamman ma a ƙananan hukumomi, wanda za ka ga cewa da yawan matasa da dama sun saka rai a wannan, ko da za su samu aikin yi da sauransu, duba da yadda suka nuna Goyon bayan su matuƙa ga wato wannan jam'iyyar ɗin ta Yawa, to amma a yanzu kuma sai wannan kamar ya ɗan watsa musu ƙasa a ido, domin a yanzu duk zaka ji shiru.
FSNC.
Sun yi shiru. Issa Tchiroma Bakary kamar da ya watsa musu ƙasa ido, domin a gaskiya sun ƙwalla fare a waɗannan zaɓuɓɓukan da za a yi da na ƙananan hukumomi da na kuma 'yan majalisu, wanda suna ganin cewa su ma za su yi nasara. To kaga kuma sai abin kuma bai kasance a yadda suka yi tsammanin ba. Kuma muna ganin kamar yadda wannan matakin da ya ɗauka ba karon farko ba, mun ga da Maurice Kamto ya ɗauki wannan mataki kuma zai kasance masa cikas a wannan zaɓen da aka yi. To Issa Tchiroma Bakary shi ma bai zurfin tunani ba kar ya shi ma a wata shekara bayan shugaban ƙasa ya kammala wa'adinsa shi ma zai iya kasance masa cikas. To kaga abin da mutane suka nuna
Kenan dabara yayi ko da ya amince kasancewa a cikin zaɓen?
Ba wai dabara ba, ka san cewa zai iya kasance mai cikas wajen tsayawa a takarar zaɓen shugaban ƙasa kamar da
Ya yi haka ne saboda kada ya kai ga hakan ba.
A magoya bayansa kuma ai ya watsa musu ƙasa ido duk da nuna masa goyon bayan da suka yi.
To madalla, za mu ci gaba. Jaridar Abidjan Net shafinta ta ce Ivory Coast, gwamnati ta yi watsi da zargin da Janar Tchiani ya yi wa shugaba Ouattara. Gwamnatin ƙasar Cote d'Ivoire ta bayyana rashin jin daɗin ta a ranar Laraba 4 ga watan Fabrairu 2026 game da zargin da Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban jamhuriyar Niger, ya yi kan shugaban ƙasar Cote d'Ivoire, kan shugaban ƙasar Ivory Coast Alassane Ouattara. Me za ke cewa kan wannan fitowa karon farko da gwamnatin shugaba Alassane Ouattara ta yi? Taro ne suka yi jiya Laraba, taro na musamman na ministan na wato majalisar ministoci ƙarƙashin jagorancin prime minister ɗin Mamadu Kulibali, wanda ya fayyace komai da komai, kuma suna buƙatar cikakkiyar hujja ga shugaba Janar Abdulrahman Tchiani akan zargin ainihin mai gidansu na cewa yana da hannu dumu-dumu akan harin da aka kai sansanin sojoji da ke kusa da finawa da saukar jiragen sama na Diori Hamani a can ainihin birnin Yamai. Yayi ganin wannan zaman da suka yi ajiya, Hajizatu Isa?
To, zaman da suka yi na tattauna ne akan zargin da shi shugaban mulkin soji na Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi akan yadda ya zargi ƙasashe uku da hannunsu a wani harin da aka kai a wato babban birnin ƙasar ɗin Yamai. Wanda za ga cewa ni ina ganin ba abin mamaki ba ne idan har Abdurrahman Tchiani ya ambaci ƙasar Cote d'Ivoire a cikin ƙasashen da yake ga cewa suke so su ga bayansa. To idan ka duba ƙasar Cote d'Ivoire tana cikin ƙungiyar CEDEAO ko ECOWAS. To shi kuma Abdurrahman Tchiani a nashi ganin yana ganin cewa wannan ƙungiyar din ne wato take da hannu a wato aikata wannan aika-aikan da aka kuma za ga cewa Alassane Ouattara su ne wato manya a wato wannan ƙungiyar kuma ya kuma ambaci ƙasar Benin duba da yadda suke da har ila yau da suna da wato tsamin dangantaka tsakanin Benin da kuma Nijar tun lokacin da ya hamɓarar da wato tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum.
yake suna da mambobi a cikin
Shi yasa zaka ga cewa ya saka ƙasar Benin, musamman shugaban ƙasar din Patrice Talon, a cikin jerin sunayen waɗanda suka kai masa hari. Sa'annan kuma uwa uba ya daɗa sanya ƙasar Faransa, musamman ma shugaban ƙasar ɗin Emmanuel Macron, shi ma da hannunsa. Shi ma duk idan baka manta ba suna cikin tsamin dangantaka a duk lokacin da ya kori sojojin Barkhane a wannan ƙasar ɗin tare da jakadan Faransa a wato jamhuriyar Niger. To kaga ba abin mamaki ba ne idan ya ambaci waɗannan ƙasashen ɗin guda uku a matsayin waɗanda suke da hannu a harin da aka kai ma wato wannan ƙasar ɗin. Alassane Ouattara sun fito
sun abin mamaki ba ne, amma ya faɗa kuma hujjoji waɗannan suke buƙata.
To shi ɗin da ke faɗa shi na lissafa maka yanzu. Idan an ce wai Abdurrahman Tchiani ya zarge su, ba abin mamaki ba ne, saboda yanayin da yake da tsamin dangantaka ƙasa tsakanin Nijar da Benin. Ka san cewa har ila yau iyakokinsu a rufe suke, saboda babu wato jigila tsakanin wato 'yan kasuwa Nijar da Benin, duk an rufe iyakoki. Kaga tun wannan lokacin da suka samu matsala. Faransa ai kai ma ka san ba abin mamaki ba ne idan ya ambaci cewa Faransa na da hannu a cikin wato wannan al'amari, duba da har ila yau da Faransa tana ɗauka Muhammadu Bazoum a matsayin shine shugaban ƙasar ɗin har ila yau, yanayin da ta ƙi jinin wato Abdurrahman Tchiani duba da yadda ya kori masa sojoji a wannan ƙasar ɗin. Alassane Ouattara yana ɗaya daga cikin wato shugaban da suke cikin ƙungiyar CEDEAO ko kuma ECOWAS, wanda za ga cewa sun fice daga wannan ƙungiyar ɗin tare da Burkina Faso da Mali, har ya kai ga wato wannan ƙungiyar ɗin ta nemi da su dawo Wannan ƙungiyar ɗin, amma shi suka yi kunnen uwan shegu, wanda har ila yau dai ba su amsa ba. To shi sa nake faɗa maka ba abin mamaki ba ne idan Abdurrahman Tchiani ya zargi waɗannan ƙasashe uku da hannu a harin da aka kai a jamhuriyar Nijar. To mu ba abin da muke buƙata, ya kamata a cewa wannan wato abin da ya faru ya zama kawai ya kasance tsakanin 'yan siyasa a tsakaninsu, saboda mun ga abin yana so ya zama tsakanin al'umman ƙasar Nijar da kuma ƙasar Cote d'Ivoire, wanda suke niyan da zaune tsaye a wato a ƙasa, musamman ma ƙasar Cote d'Ivoire da suka ɗauki abin da zafi, musamman ma magoya bayan jam'iyyar RHDP, jam'iyya mai mulki kenan a wato wannan ƙasar ɗin. Gwamnatin wato ƙasar Cote d'Ivoire tun lokacin da Abdurrahman Tchiani ya magana bata fito ta yi magana ba, sai a yanzu ta yi Allah wade da wannan furucin da Abdurrahman Tchiani ya yi akan zarginta da kashe mata mutane da sojoji a can wato babban birnin ƙasar ɗin Yamai. Zaga cewa komi yaya dai alaƙa a tsakanin su za ta samu ɗan matsala kaɗan saboda wannan abin. Kuma Abdurrahman Tchiani ya ce ya daɗe yana jin su suna haushe, to a yanzu su ma ya kamata a ce su saurare su. Me kenan? Wato yana musu alkawarin cewa sai ya mayar da martani. To kaga cewa dole ne su fito su yi magana dangane da wannan abin da Abdurrahman Tchiani ya yi. To mu dai muna fata ne ba za a samu yaƙi tsakanin waɗannan ƙasashen biyu ba, duba da cewa an so mai ma 'yan asalin ƙasar Nijar barazana mazauna ƙasar Cote d'Ivoire akan cewa su fito su nemi afuwar a wato su nemi afuwan abin da shi shugabansu ya faɗa na cewa Alassane Ouattara yana da hannu a wani harin da aka kai.
Idan bai ɗauki mataki ba koko bai mayar da martani ba kamar yadda ya faɗa, Hadizatu Isa, wance irin hanya yake gani Janar Abdurrahman Tchiani ya fi cancanta ya bi a taki fahimta na gamsarwa waɗannan shugabannin da yake zargi cewa suna da hannu a wannan hari?
Kasan
domin wanke kanshi ala misali, ko tabbatar da cewa lallai suna da hannu a kai.
Ba karo farko ba ne ake kai wa Nijar hari tun bayan da Abdurrahman Tchiani ya ɗare kan ragamar mulkin ƙasar ɗin a matsayinsa na shugaban sojan mulki. Za ga cewa a kodayaushe ana kai masa hari, to a kodayaushe shi kuma yana zargin waɗannan ƙasashen da suke cikin wannan ƙungiyar. Idan baka manta ba, akwai lokacin da ya zargi Najeriya da kai mata hari inda aka kashe mata mutane, inda ya zargi Najeriya da hannunta a ciki, saboda ita ma tana ɗaya daga cikin ƙasar da ta yi mata alkawarin za ta kai mata hari
idan har ba ta sake duk ya zargi Faransa da sauransu.
To kaga cewa a koda yaushe yana ce zai kai musu martani, to ban ci a kwaran da zai kai martani ba. Watakila za su zaman tattaunawa ne domin samun inda wato za a samu sulhu a tsakanin su, domin za ga cewa tsakanin Nijar da Najeriya faɗan da aka dinga a tun baya za ga cewa ya lafa a tsakanin su, duk da cewa ma Bola Ahmed Tinubu ya fice daga matsayinsa na shugaban ƙasa, bai zuba shi ba ne shugaban ƙungiyar ECOWAS, za ga cewa zuba shi ba ne a wannan matsayin din, domin a lokacin da aka yi wannan juyin mulki din shine a matsayin wannan wato shugaban ƙungiyar. To za ga cewa ni hanyar da ya dace a ce an bi, ya kamata a yi zaman tattaunawa tsakanin 'yan siyasa ɓangarorin guda biyu a magance wannan matsalar din. Amma idan kowanne daga cikin su na yin alkawarin kai hari, to kaga cewa Faransa ita za ta zauna a gefe ta ga yadda ƙasashen Afirka suke kashe kawunansu. Dama burinta ne da ita da ƙasar Amurka yau nan burinsu su haɗa kan ƙasashen nahiyar Afirka ne su yi abin da suka ga dama, su kashe kansu, sa'an nan su zauna a gefe suna ganin bayan waɗancan kuma na kashe kansu, su kuma su biyo baya baya suna kwashe arzikin Afirka suna tafiya da shi ƙasashen su domin haɓaka tattalin arzikin ƙasashen su. Kaga abin da suke buƙata kenan. Shi sa ni nake kira Alassane Ouattara, Abdurrahman Tchiani su san yadda za su yi su gano hanyar da za su bi domin sulhu. Sai dai da ƙyar ne Alassane Ouattara ya nemi hanyar da zai, sai dai da ƙyar ne Alassane Ouattara ya amince da zaman tattauna da Abdurrahman Tchiani, domin kaga duba ma tafiyar su daban ce. Tafiyar su daban ce. Alassane Ouattara su karar farautar Faransa ne, Abdurrahman Tchiani su kuma ya ƙi wannan. Su masu kishin ƙasa ne, masu nuna ma duniya cewa ko da babu Amurka da Faransa za su iya ci gaba kuma za su haɓaka tattalin arzikinsu, kuma suna aiki ne da ƙasar Rasha. To kaga cewa ne ƙyar ne Alassane Ouattara da Abdurrahman Tchiani a samu wato jituwa a tsakaninsu.
Za mu ci gaba da Leadership Hausa. Jaridar ta ce rashin isassun makarantu ke sa ana yi wa yara auren wuri a arewacin Najeriya, cewar Sarkin Kano. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya ce ana yi wa yara auren wuri a wasu sassan arewacin Najeriya ne saboda gwamnati ba ta samar da isassun makarantu da damammaki ga 'yan mata bayan kammala firamare ba.
Wannan dai gashi nan ɓangaren tsaro dai babu wato ainihin ci gaba, ya samu wato ainihin tangarda a ƙasar tarayyar Najeriya. Sannan kuma ga ɓangaren ilimi, ilimin makarantu kuma in kika duba kalaman wato Sarki Sanusi na biyu, akwai ayoyin tambaya sosai saboda babu yadda za kuma idan aka duba ba ma iya ƙasar tarayyar Najeriya ba ne ke fuskantar wannan ƙalubale, ƙasashe da yawa na Afirka suna fuskantar wannan ƙalubale. Za ga 'yan mataye musamman shekarunsu bai kai ma munzilin aure ba, amma iyaye ba yadda suka iya su tura su gidaje domin wato zamantakewa don gudun kada wasu abubuwa su zo su kunno kai su faru, abubuwa na kunya da sauransu. To yana kira ga gwamnati shugaba Bola Ahmed Tinubu a ƙara ruɓanya makarantu idan so samu na wato dawo bawo matasa musamman mata damammaki samun wato cikakkun wato takardu na ci gaba da karatu da kuma samun sana'o'i da sauransu, a maimako a ce a shekarun da ya ci suna karatu kuma suna gidan miji. Ya kike ganin wannan al'amari? Ina ma da gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Kamaru za ta ƙasar wato tarayyar Najeriya za ta fita allaka kuma a ɓangaren ilimi game da wannan al'amari?
To, ni abin da zan iya cewa gyara zan kawo ba kawai wai ƙarancin makarantu ba ne, ni ina ganin cewa ƙin sanin amfanin makarantar ne yake kai ga ake yi ma yara aure da wuri. Ba kawai makarantu sun yi ƙaranci ba ne, rashin sanin amfanin ilimin ɗin ne. Domin za ga cewa ba kawai Najeriya ba ne, yawancin ƙasashen nahiyar Afirka kwata-kwata ma za ga cewa ya mace ba kai ta makaranta.
Ko rashin ƙarfin iyaye da sauransu da wannan shi ma.
Za a ce wai sai a ce akwai makarantun gwamnati, za ga cewa ana iya ƙoƙari a makarantun gwamnati. Za ga cewa a dala nawa za ka kai ɗa makarantar gwamnati, ba sai lallai ka kai ɗa makaranta mai zaman kanta ba, ai dala nawa za ka kai ɗa makarantar gwamnati. Rashin sanin amfanin ilimi ga ya mace ne yake kai ga wato ba a kai ta makaranta, ake mata auren wuri. Za ga cewa idan kana sauraron na ya mace, ni a nawa ra'ayin din ni nake ganin cewa yake kai ga ba kai.
Rashin sanin amfanin ilimi kawai Idan kuma wasu iyayen babu ƙarfin kuma fa, shi ma yana daga ciki.
Ƙarfi kamar ya na maka magana cewa akwai makarantar gwamnati, makarantar gwamnati nawa ake biya?
Duk da haka Hadiza.
Dala nawa ne? Ba wai duk da haka ba ne, wani zaga cewa ma za a kai makaranta ba tare da ma ya dan biya ko kuɗi ba. Zaga cewa ana kai yara. Wallahi yau nan duk wanda ya san amfanin ilimi zai iya bakin ƙoƙarin shi ya kai ɗa makaranta. Ni ina gan cewa rashin sanin amfanin ilimin din ne, don zaga cewa yawancin iyaye a cikin 100 waɗanda ba su kai yaransu makaranta, zaga 80 ba su kai yaransu mata makaranta saboda suna ganin cewa ilimi bai wa mace amfani. Suna ganin cewa ko da ta je makarantar ɗin ma daga baya aure za ta yi, ta zauna a kishin ta hayayyafa da sauransu, shi kenan. To su suna ganin iyakacin mace kenan. Za gani duk waɗanda ba sa tura 'ya'yansu makaranta, musamman a ƙauyuka ƙauyukan nan, ba sa tura yara makaranta, idan ka tuntuɓe su za su ce maka mai amfani, miji ne ke tafiya neman kuɗi ba mace ba. Shi yake fita yake tafiya neman kuɗi, shi ne ya dace a ce ya je makaranta, ya je ya nemo ilimi har ya samu aikin da zai yi. Bayan ba su san cewa ilimin nan ba sai lallai mutum zai je neman kuɗi ba, ilimin nan zai iya inganta maka rayuwa daga mace ɗin har idan ta zo ta haihu da 'ya'yanta, za ta iya tarbiyyatar da ita, za ta iya tarbiyyatar da al'umma, za ta iya gyara komai saboda ilimin da ta je ta nema ta kuma samu.
Al'umma ga baki ɗaya ma.
Ni ina ganin cewa rashin sanin wato amfanin ilimi ga 'ya mace ne yake kai ga ake wa yaran mata aure da wuri, saboda suna ganin cewa ba abin da mace za ta yi, kawai daga an haife ta na burin su kawai ta yi aure ta hayayyafa ne, shi kenan. Idan kuma shi ya yi magana ne akan cewa rashin wato makarantu, to ai gwamnati ita ce take da wannan hurumin din domin a su gina makarantu.
Da ba su damammaki.
Gwamnati ce take da hurumin gina makarantu. Idan sun ga cewa saboda ƙarancin makarantu ne ba a kai yara makaranta, ake zaune da su a gida, ake musu auren wuri, to shi kenan sai su gina makarantun da zai sa a kai yara makaranta, yara mata makaranta, domin a daina aurar da su a lokacin da bai dace ba. To ka gani wannan hurumin gwamnati ne, amma ni ina faɗa akwai wasu iyaye ko da a ce akwai makarantu ma a birni a inda suke, za ga cewa ba za su amince wa 'yarsu mace ta je wannan makarantar ba saboda suna ganin cewa babu amfani. Ko da ta je makarantar ba zai mata amfani ba, za ta tsaya hanya a yi mata aure, shikenan tana ɗakin mijinta. To har ila yau da muna so a dinga wato haɗa manyan tarurruka musamman irin ƙauyuka haka, domin a birane ka alhamdulillahi, ƙananan ƙananan ƙauyukan nan ya kamata a ce a dinga haɗa manyan taruka domin na jan hankali akan ilimi, musamman ma a ɓangaren ƴa mace, na nuna cewa ilimi ƴa mace yana da matuƙar amfani musamman a gurin zamantakewarta da mutane, musamman a gurin zamantakewar aure da sauransu, da kuma idan ta haihu Za ta iya wato tarbiyyantar da 'ya'yanta dangane da wannan ilimin da ta je ta koyo.
Za mu ci gaba da Actu Cameroon. Ita jaridar ta ce gwamnati ta sanar da ɗaukar ma'aikatan kiwon lafiya 920 na musamman a ma'aikatan gwamnati. Ministan ma'aikatar jama'a da gyaran gwamnati ya sanar da shirin ɗaukar ma'aikata na musamman ga ma'aikatan kiwon lafiya 120 a ma'aikatan gwamnati. Wannan matakin ya yi daidai da manyan umarni na shugaba Paul Biya mai kwanan watan 6 na Janairun 2025. Idan muka duba halin yanzu dai ɓangaren kiwon lafiya a ƙasar Kamaru, ana iya a ce ana samun dai ci gaba a irin wannan tafiya da ake. To wannan dai jami'ai ne ko in ce wato ainihin fararen hula ne da dama ko likitoci waɗanda sun ga sun samu horo, domin sai an duba tukuna takardunsu, an tabbatar da takardu ne ingantattu, sannan za a ɗauke su aiki. Ana batu ne na kusan 1,920, kuma idan muka duba ɓangarori daban-daban ne za a ajiye su, 'yan ɓangaren wato koyar da sana'o'i, ɓangaren kuma taimakawa wasu likitoci da kuma irin su ciwon haƙori da sauransu, duk za a ɗan rarraba su ta yadda za su taimaka wa al'umma a nan ƙasar Kamaru. Kuma in ka duba in tafiyar da ake a yanzu, ba za mu ƙirga dubunnan wato al'umma a nan ƙasar Kamaru ko ce likitoci waɗanda suka bar wannan ƙasa na zuwa neman ingantaccen rayuwa a wasu ƙasashe, musamman Kanada. In ka duba suna nan da yawa waɗanda suna can suna aikin su, wanda a tunanin su za su iya samun ingantaccen rayuwa da kuma albashi mafi tsoka ko wato mafi cancanta. Yayi gani idan yau ya yiwu ko ya tabbatu aka zaɓe su aka ɗauke su aiki a ma'aikatan gwamnati a irin wannan tafiyar da ake a gwamnatin shugaba Mr. Biya, akwai yiwuwar zai iya yin tasiri ko za su samu biyan buƙata kamar yadda ya kamata waɗannan jami'an kiwon lafiya?
To, idan baka mutu ba, ba za ka gama ganin abin mamaki ba, musamman a Jamhuriyar Kamaru.
Musamman a Kamaru.
Yau an ce za a ɗauki wato likitoci 920 aiki a Jamhuriyar Kamaru, sauran ɗin kuma ya za a yi da su? Akwai likitoci da dama ba za a ɗirga su ba wanda a koda yaushe za ga cewa suna kokawa game da rashin biyan albashi akai-akai. Za ga cewa a kowace shekara za mu wayi gari likitoci sun yi yajin aiki. Za ka ga cewa an wayi gari likitoci sun yi takardu sun je ƙasan waje domin ci gaba da aiki. A nan ba wai sun rasa aiki ba ne, suna aiki amma babu albashi kuma ba a ɗaukar aikinsu da muhimmanci. Duk aikin da za su yi sai a gani kamar ba wani aikin kirki suke yi ba. Duk da iliminka, duk da karatun da kai, duk da takardun da ka tara a ƙarƙashin wato wannan aiki neman ilimi na likitanci, amma sai ga cewa a idan kana yi ana ƙasƙantar da kai ne, ba a ɗaukan ka, ga ka nan ne dai ana gani kamar wato ilimin da kake bai kai yadda ake buƙata ba, bayan kai ka san cewa abin da ka karanta nan idan ka je wani waje wallahi ɗaukaka ka za a yi.
Sosai.
To da hakan ake wayan gari a Kamaru. Idan ka shiga Canada, yawancin kamfanoni a Canada za ga cewa daga ɓangaren likitanci daga har ya kai ga ɓangaren malaman makarantun boko, za ga cewa yawanci duk 'yan ƙasar Kamaru ne, saboda waɗannan sana'o'in ne da ba a mutuntawa ne a wannan ƙasa ta Kamaru.
Malamai.
Yau nan a cikin shekara 2 nake ga shekaru 2 da suka wuce aka cewa akwai wato likitoci a babban asibiti na nan birnin Duwala waɗanda muke kira su stagiaire a nan sun kai 1000 ma da gwamnati bata san da zaman su ba.
Masu koyo ko? Har ila yau
Gwamnati ƙasa bata san da zaman su ba.
babu tunanin ba su diploma ko ɗaukar su aiki.
Ballantana ma a ce a ba su ko wata takarda, ballantana a ce o'o gwamnati ta san su su samu albashi mai tsoka, ko kuma a ce gwamnati ta san su su kasance su ma manyan likitoci da sauransu, babu. Banda wannan ma akwai likitoci sosai na gwamnati da zaka ga cewa asibitoci kai na gwamnatin da zaka ga cewa akwai likitoci da suka kammala karatunsu suna nan har ila yau dai a matsayinsu na stagiaire waɗanda suke koyan aiki dai da sauransu. Za ga cewa ba a kula da su, gwamnati ba ila yau bata nemi ma ta san su ba, bata nemi ta rubuta su ma a rijistar su ba, amma hakan nan suke na wasu suna aiki a matsayin su na likitoci. Nawa za a biya su? In an ba su jaka 50 ne, jaka 60 ne, shikenan sun koma gida. Kuma babu aikin da yake wahalarwa a duniya kamar aikin
Yana daga cikin ayyukan man da ya fi kamata a mutunta da malamai.
asibiti. Yana cikin yawa aikin likitanci gaskiya suna matuƙar ƙoƙari, su ne waɗanda suke taimakon rayuwa, suna taimaka ma rayuwar ɗan adam. To amma me yasa su ma ba za a ƙarfafa musu gwiwa wajen gudanar da yin aikinsu ba?
Ba mutunta aikinsu.
Ba a ƙarfafa musu gwiwa wajen aikinsu.
Ba daidai ba ne.
Za ga cewa akwai kayan aiki man da ake kawowa su yi aiki da shi babu. Wani za ga cewa gwamnati ta cire kuɗi A je a siyo wasu kayan aiki a zo a kawo asibiti, ba za a saya ba. Kuma za ga cewa a nan ne za a kawo mara lafiya, mara lafiya kuma yana buƙatar wani inji ko kuma wani magani. Za ga cewa kuma ba wai an rasa kuɗin saye ba ne, akwai kuɗin amma ba saya ba. Wasu abubuwa da akwai matsaloli da dama. Yau idan ka zauna ka tattauna da likita guda ɗaya, sai ya gaya maka matsalolin da likitoci suke fuskanta a Jamhuriyar Kamaru. To amma sai dai a yanzu sai muna ganin yanayin tafiyar shi ministan kiwon lafiya Manaouda Malachie. A kwanakin nan na ji yadda ake yaba shi sosai saboda kulawan da yake da asibitoci. Zaka ga cewa yana tattaki ne asibitoci ɗaya bayan ɗaya, yana kulawa da su, yana tambayan su me yake faruwa. Akwai inda na gani aka nuna a wato ina cikin ganin labaru, za ga cewa ya tafi wani asibiti, ya kai ziyara wani asibiti, sai a nan ne sai tambayi wani likita. Kwasamshe ɗaya ta ce kawai bata san lokacin da ya fita bakin ta ce ya je Canada. Su duka a wannan wajen shi suka fashe da dariya.
Shi ministan kiwon lafiya na nan ƙasar.
Eh, yake tambaya ina ɗaya likitan ɗin, sai ɗaya daga cikin wato likitan sai ta furta kawai ya tafi, ai ya tafi Canada. Lokacin da ya tafi ma ba su san ya tafi Canada ba, haɗa takardun shi suka ji shi kawai a Canada.
Domin a tunzura shi ya gane cewa su ma ba sa
Yawwa, to su ma sai wajen shi suka yi dariya, shi ma ya yi dariya. To a wannan lokacin din ya ishe shi tunani zurfafa tunani da nazari cewa me yasa mu muna buƙatar likitoci a Kamaru, amma me yasa suke takardu suke tafiya wata ƙasa?
Da nazari.
Saboda sun san abin da za a biya su a can za a yi ninkin ba ninkin abin da ba su samu a can shi za su samu a can.
Rabin rabin shi ba za su samu a nan ba. Haka ne.
To ka gani ya kamata a yi la'akari, ba ɗaukan ma'aikata ba, biya akai akai, kuma a biya su aikin da suke yi, domin wasu kwana suke a asibiti, amma sai kaga abin da za a biya su bai kai ya kawo ba.
Ya kamata za mu ci gaba da jaridar DW Hausa, shafin da ta ce Najeriya sojojin Amurka za su taimaka. A karon farko tun bayan kaddamar da yaƙi da ta'addanci, ƙasar Amurka ta ayyana tura sojojinta zuwa tarayyar Najeriya da nufin yaƙar 'yan ta'adda da suka addabi ƙasar tsawon lokaci. A su isa wani ƙarin bayani zaki akan wannan al'amari. Dakaru dai an riga an aika, kuma har ila yau ana wato ganin cewa za su ba da gudunmawa sosai ɓangaren horas da jami'an tsaro a ƙasar tarayyar Najeriya domin samun biyan buƙata ko kuma kawo ƙarshen ta'addanci a wannan ƙasa ta tarayyar Najeriya. Yake ganin shigowar su a irin wannan tafiyar da ake a yanzu biyo bayan yarjejeniyar da gwamnatin Amurka ta yi kwance hedkwatar tsaron wannan ƙasa ta Amurka Pentagon da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu.
To mu dai bayani dai akan Donald Trump da kuma Bola Ahmed Tinubu, ina ganin cewa abin na daɗa ci gaba, saboda na lura cewa ko su kansu mazauna tarayyar Najeriya ba su amince da wannan batun ba, da yanayin da Donald Trump zai tsoma bakin shi akan matsalar da Najeriya take fuskanta. A lokacin da aka yi zanga-zanga na warar tsadar rayuwa a ƙasar Iran, shugaban ƙasar ya fito ƙarara ya yi wa wato Donald Trump magana akan cewa kar ya kuskura ya saka bakin shi, ya tsoma bakin shi akan abin cikin gida, kar ya tsoma bakin shi akan abin da bai shafe shi ba. A yadda da aka fara haka aka ƙare, yanayin da su gwamnati ɗin suka nema suka gyara matsalar da ake fuskanta a ƙasar ɗin har ƙarshe. To me yasa Bola Ahmed Tinubu shi ma ba zai kira Donald Trump shi ma da kar ya tsoma bakin shi a cikin al'amuransa ba? Saboda ya san cewa ƙasar Najeriya ƙarƙashin ƙasar Amurka take. Ba za ka iya ganewa ba sai lokacin da suke alaƙa, domin alaƙa suke yi sosai da Amurka da kuma Faransa. Maimakon ya fito fili ya ce a bar masa ƙasarsa, su da kansu za su iya magance matsalolinsu. Domin yau za gan cewa Donald Trump shi duba yake ƙasar da ya ga cewa zai iya shiga domin ya samu abin da shi yake so, lura yake fara idan akwai wani arziki a wannan ƙasar da ya san cewa shi ma zai ci moriya. To daga ya duba cewa akwai matsala a wannan ƙasar ɗin, sai ya soma tsoma bakin shi a ciki. Tun farko da ya soma cewa ana yi wa Kristoci kisan gilla a wannan ƙasar, to dama yana so ya soma bakin shi na a matsalar da Najeriya take fuskanta. Kuma ya san cewa sarai al'ummar Najeriya, musamman arewacin ƙasar ne suke fuskanta matsalar ta'addanci. To amma sai ya juya kan magana ɗin saboda ya san abin da yake nema ma wannan ƙasar. Me yasa Bola Ahmed Tinubu bai zai tir da wannan magana na Bola Ahmed Tinubu ba, na cewa ya janye dakarunsa da yake da niyan kawowa Najeriya, saboda su za su iya magance abinsu a cikin gida? Saboda in aka duba wannan matsalar ba yau aka fara ba, shekara da shekaru ake yi wato fuskantar wannan matsala tarayyar Najeriya. Kuma wannan ya isa ya kai ga gwamnatin ƙasar din da ta duba lamarin din na wato yawaita kashe-kashen mutanen da ake yi kamar sauro, Kamar dabbobin da ake a Najeriya. Ya kamata a ce ta tashi tsaye ta duba lamarin daga gwamnatin ƙasar har gwamnatocin wato jihohi na wato ƙasar tarayyar Najeriya. Kuma za ga duba cewa akwai wasu ƙasashen da suke buƙatar a yi irin tafiyar Najeriya, saboda ana ganin irin wannan tafiyar ɗin yana iya kawo ci gaba, musamman a Jamhuriyar Kamaru. Idan makamanta ba, da yawa daga ciki a Jamhuriyar Kamaru, musamman ma jam'iyyar SDF na ɓangaren reno English na ƙasar Kamaru, tana so ta irin wannan tafiya na ƙasar Kamaru, wato a cewar tarayya a yi wato ba kaman da wato su suke ita federal nan, su ma suna so su ɗauka a wato a ɗauki wannan tafiya nan Jamhuriyar Kamaru. Kowane wato kowace jiha tana da gwamnanta, kowace jiha tana da gwamnanta. Kamar idan aka ce aka yi a nan ƙasar Kamaru, ai an tashi, ai an tashi an kuma ci gaba. To amma su suna da irin wannan, kuma sai kana ganin cewa koma baya ake samu. Domin ni ina ganin cewa idan har aka ce za a ɗauki irin wannan tafiyar a Kamaru kamar da wasu suke faɗa, za a iya samun ci gaba. Idan aka ce kowace jiha a nan ƙasar Kamaru, wallahi za ka ga cewa idan aka saka su gwamnoni, za a dinga samun wato karawa a tsakaninsu. Ina ga ba za a gane ma birnin Duwala ko Yawunde ba, kowa zai shimfiɗa hanyoyi da gadoji a nasa jihar ɗin, domin shi ma a cewa ya yi aiki, kada ya tashi a ce ba ya aikin yi ba. To amma sai na ga cewa su suna da wannan damar ɗin, amma kuma sai ba su riƙe wannan damar da mahimmanci ba wanda zai kai ga a ce su magance matsalolin da suke fuskanta a wannan ƙasar ɗin ba, musamman ma matsalar rashin tsaro. Abin mamaki a ce a jiha guda a rana guda a jihar Kwara a ce an kashe mutane 162.
Horon da za su ba su, za su iya ba su, kina ganin ya Hadiza ka iya yin tasiri waɗannan jami'an tsaro a ƙasar tarayyar Najeriya?
Wani horo ne? Shekara nawa suke ba da horo ma ƙasashen nahiyar Afirka?
Da makamai da sauransu.
Shekaru nawa suke ba da horo a ƙasashen nahiyar Afirka? Me aka yi?
Bai yi tasiri ba.
Ba abin da ya tasiri. Me suka yi? Watakila za ki ce sojojin ƙasar Rasha ne, idan suka shiga ƙasa ana ganin abin da suke yi, suna taka rawar gani, suna taka rawar gani sosai. To amma me suka taɓa yi? Sun je Burkina Faso, sun je Mali, sun je Niger, sun je ina ne? Me aka yi? Wanda a duk wannan lokacin din daga sojojin Amurka din har na Faransa suna waɗannan ƙasashen din, amma ana wato kwatanta waɗannan ƙasashen din da ƙasa mafi talaka a duniya baki ɗaya, kuma da ƙasashen da aka fi fuskanta matsalar rashin tsaro. Ba abin da za su yi. Ya kamata ya la'akari da sauran ƙasashen da sojojin Amurka suka kwashe shekaru fiye da 10 a ƙasashen din da ba su haifar da ɗa mai ido ko ɗaya ba. Sai dai ma yawa, sai dai ma a koda yaushe ma ta'addanci din ma daɗa kamari yake yi a waɗannan ƙasa.
Mali, Nijar da Burkina Faso. Misali.
Su ma sun duba sun ga cewa ba su gane ba, suka buƙaci da su fice musu daga ƙasa. To kaga cewa tun da suke alaƙa a ɓangaren wato tsaro da ƙasar Rasha, to kaga komai alhamdulillahi. Gaban da ka duba Afirka ta Tsakiya, yadda sojojin Rasha suka taimaka musu a yaƙin da suka yi, to kaga gara su. To amma irin waɗannan shi su zo su kwashe maka arziki su barka a talaucinka su tafi.
To madalla Hadizatu Isa, insha Allah ina ga za mu karkare, za mu ɗan yi tsokaci akan wato wannan jarida ta RFI Hausa. A shafin ta ce ƙasashe sun fara tara kudade don kai kayan agaji Sudan bayan gargaɗin Majalisar Ɗinkin Duniya. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta yi alkawarin bayar da tallafin dala miliyan 500 ga shirin bayar da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan, a wani yanayi da Amurka ke matsa lamba don ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin da ya tagayyara ƙasar da al'ummarta. In muka duba kusan makamancin abin da yake faruwa ne ko ya faru a ƙasar tarayyar Najeriya, domin a kwanakin baya wato hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma ta yi wannan kira, ta kuma yi gargaɗi cewa nan watan Fabrairu, mun riga mun shiga watan Fabrairu, da dama a arewacin Najeriya za su fuskanci yunwa. To haka zalika ƙasar Sudan, ita ma Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta fito ta yi wannan kira, ta ce nan zuwa watan Maris to gaskiya abubuwa da yawa za su iya faruwa, kuma da yawa za su fuskanci wato zulumi na yunwa da kuma rashin abinci da sauransu. Shine take kira ina ma da za a taimaka. To a yanzu alhamdulillah wasu ƙasashe sun fara ba da taimako, musamman daular Larabawa ta ba da taimakon akalla wato miliyan 500 domin taimakawa al'ummar ƙasar ainihin Sudan. Kuma sanin kanki ne ƙasar a yanzu ana iya ce an fara samun sawaba, tun da dai wato gwamnatin wannan kasa ta riga ta koma kuma gudanar da ayyukanta kamar yadda ya kamata a can ainihin birnin Khartoum. Yayi ganin wannan tallafi a irin wannan tafiyar da ake, daular Larabawa da dama ake zargin cewa tana tallafawa wa rundunar sa kai ta RSF ta Mama Hamdan Daglo, ita ta ba da wannan tallafi. Yayi ganin tasirin wannan tallafi a irin wannan tafiyar da ake a yanzu? Wasu sun dawo, Cikin wannan ƙasa bayan sun balle sun fice daga wannan ƙasa lokacin da yaƙi ya ɓarke a watan Afrilu 2023.
To a gaskiya ƙasar Sudan da idan an ce za su fuskanci yunwa nan da an kwanaki ko in ce makonni, gaskiya ba abin mamaki ba ne, ai ba yau suke fuskantar yunwa ba. Tun da ƙasar ta tsunduma a yaƙi ake fuskantar yunwa, za ga cewa yadda yara ƙanana suke kokawa, su yadda kuma suka kasance saboda ƙarancin abinci mai gina jiki a wannan ƙasar ɗin saboda yanayin da suka shiga. Ba wai kawai a dinga aika musu abinci ba, ya kamata a ce a samo hanyar da za a yi a magance wannan matsalar da ƙasar take fuskanta. Tun 2018 za ga cewa tun lokacin da aka hamɓarar da shugaban ƙasar Omar el Bashir har zuwa wannan lokaci ba a samu kwanciyar hankali a wannan ƙasar ta Sudan ba. Dole za a ce daga baya dai an ɗan soma dai rayuwa mai kyau a wannan ƙasar, to tun da aka soma kuma wannan yaƙi kuma sai a gano cewa har ila yau dai kaga ƙasar ɗin ga yanda dai ƙasar take. To ya kamata a ce a gaskiya masu yaƙi a waɗannan ƙasashe ne irin su Sudan, su Libya da sauransu su duba al'umma. Al'umma za su duba, talakawan ƙasa za su duba, su ba su ji ba ba su gani ba, an katse musu yanayin rayuwarsu da rana tsaka. An katse musu rayuwarsu, sun fita ma tafiya neman, wato sun yi gudun hijira ma, inda suke gudun hijira in ma gashi nan ne dai. A nan Sudan ɗin ma za ga cewa sojoji masu tsare su wani zubin su musu fyaɗe, wani zubin su zauna haka su hana su abinci saboda matan sun ƙi ba su haɗin kai da sauransu dai suna
Musamman waɗanda suka fita zuwa Chadi da sauransu.
Yawwa, za ka ga cewa suna fuskantar matsaloli sosai a inda suke.
Duk suna fuskantar ƙalubale.
Abinci dai yana da kyau a dinga kai musu akai-akai, amma ya kamata a ce shugabannin nahiyar Afirka su dinga jin tsoron Allah.
Haka ne.
Ya kamata a ce su ji tsoron Allah, su duba yanayin al'umma yadda suke fuskanta. Kuma za ka ga cewa duk asibitoci a Sudan an kai hari ne, an rugurguza asibitoci, ruwan sha ma hakan nan tun da aka yaƙi da ƙyar ake samun ruwan sha a Sudan, abinci ma da ƙyar ake samu, ga cututtuka, ga rashin wuta tun da aka yaƙin nan, ga rashin wuta duk babu, ga cututtuka kamar na ka faɗa, kuma babu asibitoci, babu kayan aiki, Duk an lalata da sauransu.
Cututtuka su kwalara da sauransu. Duk an lalata.
To wace irin rayuwa ake so su yi a wannan ƙasar ɗin? Wace irin rayuwa? A koda yaushe mutuwa ake a ƙasar Sudan saboda babu kayan aikin, yara ƙanana sun kwanta ba su da lafiya da sauransu. To a gaskiya kamata a ce a duba wannan lamarin ɗin na ƙasar Sudan, ba kawai a matsalar yunwa ba, matsalar yanayin rayuwarsu ya kamata a taimaka.
Godiya ta musamman Hadizatu Isa, godiya ta musamman a ɗakin watsa shirye-shirye da Musadu injiniya, ƙarƙashin babban mai gidan Hausa Bakwai Malam Abdullahi Sado muka jagoranci wannan shiri, da mai kula da yan jaridu Malam Zakari Sado. Ni Abdulaziz Garba nake ce da ku, ku zauna lafiya a gidajenku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.